والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا أو أكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna ranar Laraba, 19 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi alaihi salatu wasalam 1446, wacce ta yi daidai da 19 ga watan uku miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatu na tafsirin Alƙur'ani mai tsarki a wannan masallaci na Juma'a na Abu Ayyub Ansari, wanda yake a 'yan katako, Rijiyar Lemo da Ala, Kano. Muna nan cikin Suratul Nur. Jiya mun karanta aya ta 61, wadda wato mun fara bayani mun ji tsakiya, amma ya zama cewar wato a lokaci ya tsare mu. Da haka Allah zai sake maimaita mana ayar, sai kuma ɗora fasara inda muka tsaya insha Allah. Laysa 'alal a'ma haraj.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أماتكم أو بيوت أماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Na'am. Allah ya ce laysa 'alal a'ma haraj, babu laifi ga wanda yake makaho ne, wala 'alal a'raj harajun, babu laifi ga wanda yake gurgu ne. Wala alal marid haraj, haka nan wanda yake mara lafiya shi ma babu laifi, wato dhiqun fi talabil musa'adati, wato idan ya zama ya samu, wato ya samu takuruwa dan ya nemi buƙata min ta'ami na abinci wa gairi ko waninsa, mimma yahtajuna ilai, cin abin da waɗannan suke da buƙata saboda makanta ko gurguntaka ko rashin lafiya, suna buƙatar agaza musu. Wala yastati'una an yasilu bi kasbihim, ba za su iya samun wannan abincin da hanyar neman su ba saboda gajiyawa ta rashin lafiya ko gurgunta ko makanta. Mimman asa an yusa'idihim, mimman asa an yusa'idahum, babu laifin su nemi taimakon ko na abincin ga wanda suke tsammanin akwai yiwuwar zai iya taimaka musu, min agniya al-mujtama'i, wato daga mawadata na cikin al'umma, bil ma'ruf, da kyautatawa. Da haka wala haraja, babu damuwa, ala anfusikum, abusa kawunanku, an ta'kulu, ku ci abincin, buyutukum, da gidajen ku. Ana nufin buyutukum a nan gidajen ƴaƴanku. Ba laifi ka je gidan ɗanka, kisa bai tasrifi, domin gidan ɗanka gidanka ne dama, ai gidanka gidanka ne, zaka ci abinci a ciki. To gidan ɗanka fa, kun ga akwai bambanci kenan, akwai wato ya fita waje, to an dawo da shi. Nan kinaya ce, ana nufin gidajen ƴaƴanku, shine buyuta auladikum, li'anna alwalada min kasbi abi, domin ɗa shi ma dukiyar babansa ne. Kamar ya zo a hadisi sahihi wanda Imam Ibn Majah ya fitar da shi daga Jabir dan Abdullahi, anna rajulan, cewar wani mutum, ƙala ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inna li malan wa waladan, ina da dukiya, ina da ɗa, sai shi babana, wa inna abi yuridu an yashta hamali, wa inna abi, kuma shi babana hakika, yuridu, yana so, an yashta hamali, ya ƙwace dukiyata, ya cinye dukiyata, ya ɗebe min dukiyata. Faƙala, sai Annabi Salma ya ce, anta wa maluka li abika, ai da kai da dukiyata ai duk mallakin babanka ne, kai da kai duk mallakin wuya ne. Saboda haka uba zai iya ɗiban dukiyar ɗa ya ce halak malak ne, amma ɗa ba zai iya ba sai da izini, saboda ba shi kaɗai ne ɗansa ba, shi ko shi kaɗai ne babansa, saboda yana da wasu ƴan uwa ɗin, shi ba zai iya ɗiba kai tsaye ba ɗa a dukiyar babansa, ko sa ta yi sai dai masa azizi, ba za a masa haji ba, saboda akwai shi mulki. Amma uba to ya samu ɗebi dukiyar ɗansa ya ce, haka uwa ma, saboda su kaɗai ne iyayensa, amma shi ko ba shi kaɗai ne ɗansu ba, shi ba da wannan hurumin ya ɗebi dukiyar babansa ko babansa ya ci kai tsaye, babu wannan. An gane ko? Saboda haka a sai da izini ko sai da izini ko kuma sai ci na larura, kamar za mu gani. Yace aka yi dukiyar ka na babanka ne. Yashtaha mali shine yasta asal, wato ɓata dukiyar ma gaba ɗaya. Yace to ai duka kai da ka mallaka waya ne. Wa zalika li anna al aba huwa allazi tajawwaza min kaddihi thumma jama'a thumma hasalat an-natijatu, hasalat natijatu bi iznillahi ta'ala. Domin shi uba huwa allazi tazawwaja, shine ya auri mahaifiyarka, min kaddihi, daga wahalarsa da guminsa da gumin goshinsa, summa jama'a, sannan shine ya saru da ita, summa hasalatun natijatu, sa'an nan hasalatin natijatu, sa'an nan sakamakon saduwar nan aka samu ɗa, aka same ka da izinin Allah ta'ala, da izinin Allah ta'ala. Wahiyal, wato wannan na ce wahiyal waladu, shine ɗa. Wa huwa allazi qama bi tarbiyati, kuma shi ya tsaya ya tarbiyar wannan ɗa ɗin, ma'ana shi ya tarbiyar ɗansa, wa ri'ayati, da kula da shi, wa ta'alimihi, da koyar da shi ilimi, wa tarshidihi, da kuma sa shi a hanya zo mutumin kirki. Wal waladu min kasbihi, da ka wani dukiyar su ce. Kan a Qur'ani da Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, mutum a lahira ba da komai sai abin da ya aikata. Aka ce walal insani min kasbihi, dan mutum yana da cikin aikinsa, saboda haka abin da ya za a bashi lada. Dan haka a nan ya ce wato a gidanku, wato gidan ɗanka gidanka ne. Aw buyuta abaikum, idan ka je gidanku, gidan mahaifinka, kaga abinci zaka ɗiba ka ci.
Aw buyuti ummahatikum, ko gidan iyayenku mata, aw buyuti ikhwanikum, ko gidan ƴan uwanku shaqiqi ko li abi ko li ummi, aw buyuti akhawati, ko gidajen ƴar uwanku shaqiqiya ko li abiya ko li ummiya, aw buyuti amamikum, ko gidan ƴan uwan mahaifanku maza kenan, aw buyuti ammatikum, ko gidan ƴan uwan wato ƴan uwan iyayenku mata kenan, aw buyuti akhawalikum, ko gidan ƴan iyayenku mata, aw buyuti khalatikum, ko gidan ƴan uwan iyayenku mata, aw ma malaktum mafatihu, ko kuma abin da aka ba ku kulawa da shi, ai ka zanto mu daga kuke kula da shi wani ku. Sai mu kawo hadisi Ibn Abbas yana cewa wato shine babu laifi idan an baka tsaron dabbobi ka tatsi nonon ka sha, an baka wato kula da gyaɗa ko masara ko gero ka ja ka tuma ka ci, ko ka gasa ka ci masara, ko kuma wato ko kuma idan wani abu ko gidan gyaɗa ce ka gasa ka ci, duk wannan babu laifi, amma da sharɗin ba za ka ɗi ba ka ɓoye ba, ba kuma za ka guzuri da ita ba. Wannan shine abin da ta baka. Sannan ya ce aw sadiqikum, ko kuma gidan abokinku, wa huwa man sadaqakum fi mawaddatihi, shine wannan da ya gaskata muku a cikin abotansa. Wa sadiqu yutlaqu ala al-wahid wal jam, shi aboki a nan bai ce aw asdiqaikum ba, abokanku bai magana jam'i ba. Me yasa a nan ya ce abaikum, ummatukum, akwatukum, amma sai ce sadiqukum, bai ce asdiqaikum ba? Saboda shi kalmar sadiq tana iya zuwa jam'i, tana zuwa mufrad. In ka ce a sadiq, kamar ka ce al-asdiqa ne, ana iya sadiq da jam'i, al-wahid wal jam' ana cewa as-sadiq. Kamar al-adu ne, al-adu fa innahum aduwwun li, ya ce a da alima illal muttaqun. Annabi Ibrahim ke ya ce duk kuma kan da kuke bauta a gaba ɗayan su, fa innahum su, sai ya ce aduwwun maƙiyi ne, ya fada adu maƙiyi. Saboda a nan ana nuna ɗayantuwa ne. Aboki in ya zama aboki, to har wani lokacin ma yana ɗara ɗan uwa. Aboki wani lokacin yana ɗara ɗan uwa, domin an tambayi wani aka ce da shi, man ahabbu ilayka, akhuka am sadiquka? Waye ya fi soyuwa a wajenka, ɗan uwanka na jini ko abokinka da kuke da sadaka da shi? Sai ce la uhibbu akhi idza lam yakun sadiqi, ba na son ɗan uwana in bai zama abokina ba. Saboda haka aboki wato wani lokacin ya fi baka gudunmawa, ya fi kula da kai fiye da ɗan uwan ba kama ta ba. Shi sa aka ce masa sadiq, saboda a nuna ɗayan takarsa. Idan suna da yawa za su idin ƙwaya zama ɗaya, zama yadin wahida, wato ya ɗaya mai taimakonka. Kamar yadda yake idan makiya suna da yawa, so tarayyarsu a manufa guda ɗaya, Allah yake musu wani kifa inna mu aduwwuli. Haka abokai idan suna da yawa, to ana iya zama, suna iya zama guda ɗaya, saboda dunkule wasu a bisa manufa da ƙauna ta taimakonka. Kun ga ai a cikin martabobi na ɗaukaka a fadar Allah akwai as-siddiqiyya ko gasgatuwa, ma'ana abokin ko ne ya gasgatu da kai. Isa nan sa zama sai na baka zama aka masa kabila as-siddiq, saboda baya da gefe tsakanin sallama. Ai mun ga da abubuwa suka kasance, domin da aka zo ranar Ahzab ba, ai dukiyarsa gaba ɗaya kawo, ya ce ya bi Allah da manzansa, ya bi wasu Allah da manzansa, komai nasa na annabi ne. An gane ko? Saboda haka zama as-siddiq, kuma duk abin da aka sa annabi ya faɗa shi baya da gefe. An sama yake cewa da na zo da addini ba wanda bai dan damba da na faɗa masa ce ni manzon Allah ne, sai na Abubakar shi kaɗai na tuni ce ya yarda zama Siddiq. Shi sanya idan mutum ya shiga mulimmat, ne mulimmat, musiba, halin ni yasu, takaicin rayuwa, wani lokacin aboki ake fara neman kafin a nemi ɗan uwa. In dai ka san kana da aboki na gaske, aboki na gaske ba na gangan ba. Da akwai abokan ɗan gangan.
Shine in kana da shi aboki ne, baka da shi maki ne. To ba irin wannan ba. A'a, inna sadiqaka alhaqa man kana ma'aka wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak wa idza raibu zamanu saddaq shattata fika shamluhu liyajma'ak. Wannan shine aboki na hakika, shine wanda yake tare da kai, yana tare da kai, wato yana iya rusa kansa ya gina ka, yana iya rusa kansa ya gina ka, ma'ana yana iya hana kansa ya baka, kai ka ginu shi ya rushe, so tsabar abokantaka. To aboki na iya irin wannan. Shi sa aka ce inda wanda idan ka shiga halin musiba, ka shiga cikin halin tasko, to ko me zai yi zai ga shi ya rage taimake kai, ka fitar da kai gudan hali din. Za ka cewa inda shada'idi yurafu al-ikhwan ko yurafu al-asdiqa, lokacin tsanani ake gane waye aboki. In kana da wadata, kana da wayawata, ba za ka gane waye abokan gaskiya ba sai ka shiga tsanani. Wanda yake tare da kai lokacin tsanani to shi ne aboki na gaskiya. Shi sanya za mu ga a lahira Ibn Abbas ya ce ba ku gani ba ne cewar as-sadiqu aw kadu min al-qarib. Ibn Abbas ya ce aboki ya fi tsananin nuna goyon baya da taimako da sakewa ga mutum fiye da ɗan uwa. Shi ya sanya a lahira idan ‘yan wuta gumu ta yi gumu, wahala ta yi wahala, suna kokwanta ya ma za a yi samu fita, abin da suke cewa shine famala na min shafi'in wala sadiqun habib. Shikenan ba mu da mai ceto, ba wani aboki, suka ambaci aboki, ba su ambaci dan uwa ko ba, kace ko wani aboki wanda yake hamim. Me hamim? Shine abokin da yadda a gabanka zai kare ka, haka in baka nan zai kare ka. Yadda idan ka shiga musiba ko ka shiga halin rashi zai yi maka, to in baka nan ma ka mutu haka zai wa iyalinka, ba bambanci. To shine wana ta. Saboda haka to irin wannan aboki aka ce to idan kana da aboki to aka ce zaka iya zuwa gidansa, wato ko baya nan ko baya zaninsa, ka ci abincin sa kai tafiyar ka, abokinka. An gane ko? Ba damuwa. Babu wata damuwa, sai dai ba abokin ba ne. In ka ji kana ta hashi to shi sa aka ji aya tsakanin wadawa ne kamar sa ya buɗe. Ne buɗe shine su ga al'arar juna saboda tsananin yadda kenan. Wannan ƙoro wannan ana so a nuna soyayya tsakanin mutum sai ai wane tsakanin kamar sa ya buɗe, wane da wane tsakanin kamar sa ya buɗe, ma'ana abin sirrin ya kai kowanne zai iya buɗe tsaraicinsa a gaban kowa. An gane ko? Wani wannan ba a yin haka, amma ana nuna in ta kai haka to abin a zama ɗaya kenan. Sai shi sa cewa kamar sa ya buɗe, ma'ana kamar kowa zai iya ganin tsaraicin kowa saboda tsabar aukantaka tsakaninsu, saboda yadda da amincewa. Dan ba kowa ke amincewa da tsaraici ba sai wa, sai iyali, sai mata, tsakanin mata da miji. Alma'ana abin da wannan aya take nufi, yazuzul akalu min buyuti man dhukira min haula al-asnaf al-ahad al-ashara, wato ya halatta ka ci abinci a gidajen wa'yancan mutane guda 11 da aka ambata, ya halatta. Mun jiro za mutum 11 aka ambata. Wa in lam yahduru, ko da ba sa nan, kaje ka samu abinci kai ka ɗiba ka ci abincinka. Amma idza lam yu'lam bi adami rahum, amma idan an san, idan wato idan ba a san suna da za su iya da ba, dan akwai mutumin da yake kai da kanka ka san wanda za ka yi wa kama karya ko akwai wanda ka san kai masa zai ce dan me za ku yi rigima da shi. Akwai abokin da in ka je wallahi sai ka biya shi abincinsa, ya ce dan me ka zo ka cinye min abinci? Kaga wannan ba aboki ba ne, dama ne abokin gari ne kawai. Eh, amma idan zumuncin ya kai to shikenan. Ai kuna gani wato sarkin Daura misali da Shata, ai kun ga su wannan sun kai ƙololuwa a tsakaninsu na zumunci da abokantaka.
Shi da kansa ya faɗa, ya je ya ɗiba, ya yi da sunansa, ya yi wa duka ya yi. An gane ko? Idan ya je ya sun kasance, ya kasance sha jirgin Sarkin Daura misali, duk abin da ya gani ɗauka yake, shi ke ya tafi. Bai zai ce wa ya ɗauki wannan ba, da ya ce in ina abin aka cewa shi kenan, magana ta riga ta wuce. Sun kai matsayin wannan tsakanin sun zama cewar babu wato ba zancen kyauta tsakaninsu. Kowa ya ɗauki samu abin kowa kawai ɗauka yake. Saboda ka hidimar gidan kowa kowa yake, sun zama ɗaya. Shi yasa mutanen da suke hulɗa da shi ba su da yawa masu irin wannan ɗin. To wannan shi ke nuna cewa abokantaka ta kai hidimar gidanka hidimar gidana ce, ba wani bambanci, ba mai jiran wani. Idan abin ka ta zo ba sai na jira ka zan yi ba, haka ina wata so ba sai ka jira ba, sai ka jira za ka yi ba. To wannan shine abota. Amma ya zama cewar za ka yi a ce to shi wannan wani irin abu ne, ai kaga wani irin abu ne ta shigo, ba abota bace kenan. Eh, sai dai abotan rana kenan. Kusa akwai abotan rana ko? Eh, akwai abotan rana, muna cewa abokin rana. Shi ne za ku ta yawo da rana, an gama za ku tafi gida da rana a ci abinci, to ba ka je da shi ba. To ya wannan abokin rana da kenan. Amma shi aboki na sosai za ku yawo da rana, da dare za ku je gidansu ku ci abinci. To wannan shine aboki, shine abokinka na sosai. Saboda haka dai ne ya kama za ku ci abinci, idan a gidanku ne za a ci abinci, idan a gidanku za a ci abinci. Akwai irin wannan abotar da ana yin ta. Abokinka ne za ku yawo da shi goda, duk inda abinci ya kama to nan za ku ci. Idan gidanku ne to nan a nan za ku ci, idan gidansu ne haka ake. To ana samun irin wannan. To idan wannan ne kaga ba wata matsala, amma wanda yake cewar za a ɓoye to kaga ba daidai ba ne. Wa kaso min zikiri, an ambaci wa'annan mutum 11 ne li'anna al'adata jariyatan, li'anna al'adata jariyatun, haka ne ko? Li'anna al'adata jariyatun bil tabassuti, saboda al'ada ta gudana da sakin fuska bainahum a tsakaninsu. Wayannan mutanen 11 da aka ambata, da kowanne akwai saki a ciki tsakanin ɗa da mahaifi ko da mahaifiya ko ƴar uwa, duk ba wata matsala, aboki da aboki ba wata matsala wannan. Kowane ka amince ya ajiye maka, ya maka so kifa, ba wani abun nan, amince masa, ka san ba zai ha'ince ka ba. To al'ada ta guda wayannan mutanen ba wani matsala, wani magana, za ka iya cin abincinsu ko ba da izininsu. Bi khilafi ghairihim, sabanin wasu wayannan 11 da aka ambata, fala budda min sarihin rida, a nan sai ka tambayi izini ko su sun faɗa to in ba na nan kai kaza, ko kuma in ba ka ne kaza, eh, sai an samu wannan. Amma wancan 11 babu. Amma duk wanda ba wannan ba sai an samu yadda ƙarara, in ba ka nan ɗan ci, eh to shikenan. Ko kuma shi da kace to in ba na nan ko ban da ba ka ci abincin nan, to ya halatta, to sai an samu wannan. Amma wancan ba buƙatar wannan. Sannan ya ce laysa alaikum junahun an ta'kulu jami'an, babu laifi a gare ku ku ci abinci tare a kwano ɗaya, aw ashtatan, ko kuma kowa kwanansa daban, a jam'u shat. Eh, shine an yakula wahdahu, wa idza lam yajidu man yu'akiluhu bi tarki al-akli, shine mutum ya ci abinci shi kadai idan ba su sami, ila idza lam yajid man yu'akiluhu, idan bai samu wanda yake man yu'akiluhu, wanda zai ci abinci tare da shi ba, shike babu laifi ci kadai. Fa idza dakaltum buyutan, idan kun shiga gidaje naku ko wasu gidajen wanda ba naku ba kamar masallaci, wa sallimu ala anfusikum, ku yi sallama akan kawunanku. In kana farigan, in gidan ba kowa ko masallaci ne ka shigo, ai qulu assalamu alaina wa ala ibadillah salihin, amince tabbata gare mu ko bayan Allah na ƙwarai. Wannan shine wato abin da za ku yi. Domin fa innal mala'ikata taruddu alaikum, mala'iku suna mayan muku sallama. Wa in kana biha ahlun, in ko gidan da mutane da ba za ku sallama, fa sallimu alaikum, ku ce assalamu alaikum, kuma sai ce wa alaikum assalamu. Kuma in ba kowa sai ku ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Anan ko a gida ne ɗakin ka ne zaka shiga, ɗakin ka ne kana shiga ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, yayi daidai. Dan albarka ta zama ta samu ɗaki ɗin, domin assalamu aminci ne. Daman za ka so gida za ka ce assalamu alaikum, mutanen gida su amsa maka. In kuma ba kowa za ka ce assalamu alaina wa ibadillahi salihin. In gida ba kowa haka za ka yi, in ɗakin ka za ka ce haka za ka yi, ana wannan salama a ciki.
Wannan sallama da aka ce ku yi, wa hadha salamu, wato shine wa hadha salamu huwa ma yaduru bayna nasi min kulli majlisin ishtama fihi nasu, shine abin da ake tsakanin mutane a kowane majalisi inda mutane suke kewayawa, yusallimu ba'dhum ala ba'd, sasan shi na sallama ga sashi, tahiyatan min indillah, gaisuwa ne daga Allah, mubarakatan mai albarka, tayyibatan da dada, yusabu alaiha, za a bashi lada. Kazalika, haka ne, kama buyyina lakum, kamar yadda aka bayyana muku ɗin nan, ma taqaddama zikiru, abin da ya gabata ambatan sa ɗin nan, mai da aka wani hukunce hukunce, sallama, cin abinci, waye da shauransu ɗin nan, wa rukas, da kuma sauƙi da aka yi muku fiha a ciki. Yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah yake bayyana muku wato hukunce hukuncensa, ayyafsi lakum ma'alim addinin kuma yake bayyana ku wato abubuwa na addinin ku, la'allakum taqilun, ko wato za ku fahimci haka, ku gane alherin da ke ci ku aikata, domin haske ne zama ba ku rayuwa a cikin duhu. A matsalar wannan cin abinci, kamar mai sallama ta ce ta ƙarshe, musulunci ya zo da araba na cin abinci suna da yawa. Abul Barakat mai littafin da muke karantawa a nan masallaci, insha Allah za mu dawo karatunsa mu karasa mu ci gaba da wani bayan sallar bi iznillahi. Adabul Ishra yana littafi wanda shi kuma Adabul Akal, ya kawo matsaloli daban-daban daban wajen guda 30 ko fiye da haka da suka shafi wato adabu na cin abinci. Wannan dai abincin da ake ci, adab, ka yi kaza, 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 duk kuma in ka yi lada za ka samu, su da shari'a ka bi. To dangane da cin abinci ɗaiɗaiku ko jama'a, ya zo a Annabi sallallahu yana cewa inna ahabba ta'ami ila Allah ma kasurat fihi al-aidi, mafi albarkar, mafi soyuwar abinci a wajen Allah shi wanda hannu ya yawa a ciki, wato aka sa a kwano ɗaya, wannan ya sa, wannan ya sa, to wannan abincin Allah yana sa masa albarka. So da baka wataƙila a cikin ku a kwanon ki yana da albarka, wannan abincin kunci zai zama sinadarin jini a jikin ku na imani, wani ƙarshe zama sanadin shiga ku aljanna. Ko kuma abincin asali in kun ci ba zai muku maganin yawa ba, ba zai wani amfani tare da ku ba, amma dalilin wani mai albarka ya sa hannu a ciki, sai zama ya zo mai amfani a tare da ku. An gane ko? Ai mun ga an ba mu asira, labari asira ta wasu zama lokacin da Abu Talib ya ɗauko alsa ya dawo da shi gidansa. An bayyana cewar idan an zuba musu abinci, duk sanda aka ci abincin da shi, to kowa ya kwankwaci kuma abincin ya ragu. Saboda albarka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami, Allah ka sa abincin albarka, kowa ya koshi. Tunda shi Abu Talib gaskiya yana da baya ba wani mawadaci ba ne. Shi sa wannan sallallahu alaihi da ya ga haka, da ya ga yayi wayo, sai ce to zai riƙa dan taimaka kansa, ya riƙa kiwo, ana dan bayan wani abu ne ya rage nauyin gida din. Shi ne yake kiwon dabbobi amma ka ake biyan sa a wannan. Abu Talib baya da ba mawadaci ba ne, amma dai da rufin asiri gwargwaron haka, yana da yara dai. Ali bin Abi Talib, Jafar bin ga sun yana da yara da yawa. Ummu Hani wace ce? Saboda kuma shi baya da hali, kuma ya ɗauko dan dan wansa ya hada a ciki. Saboda duk sana kai abinci annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu a ciki, to abinci na albarka. Saboda haka hannu da yawa ba wuce ce maganin kazamar miya ko? Eh, to abinci na albarka, annabi sallallahu alaihi ce in hannu yawa a cikin sa. Kuma ai wannan hadisi na Ibn Majah, hadisi ne ya zo a cikin sahiha. To akwai hadisi kuma na Imam Muslim, annabi suna ke cewa ta'amul wahidi yakfi isnaini, abincin mutum ɗaya da mutum za su sa hannu a cikin zai su ci tare zai ishe su. Wa ta'amul isnaini yakfi arba'a, abincin mutum biyu da mutum za su sa hannu su ci zai ishe su. Wa ta'amul arba'ati, abincin mutum huɗu da sa hannu mutum takwas za su hannu a ciki zai ishe su. Saboda me? Albarka. Aka nuna sama ya faɗa saboda albarka. Da haka shi yasa ya zo a hadisi na Abu Dawud cewar wasu sun zo sama da sama suka ce ya Rasulullahi, inna na'kulu wa la nashba'u, gaskiya muna cin abinci kuma sai mu ji ba mu koshi.
Sai ce da su fala'allakum taftariquna, la'alla abincin kowa nasa yake ci, ba haɗa ku kuna ci guri ɗaya ba ko? Ƙalo na suka ce eh, kowa nasa yake ware juya baya ci. Sai ya ce da su fashtami'u fi ta'amikum ala ta'amikum, wato ku taru akan abincinku, wazkurullaha alaihi, ku ambaci Allah akan abincin, yubariku lakum, yubariku fi, yubariku fihi, wato za a sa albarka a cikin sa. An gane ko? Yubariku lakum fi, Allah zai sa muku albarka a ciki, za a sa muku albarka a ciki. An gane manufar ko? Suka ce muna cin abinci ba ma koshi. Ita a to wataƙila ko kowa nasa yake ci ko? Suka ce haka ne kuwa. Ita ku taru ku ci abincin gaba ɗaya kuma ku ambaci Allah, Allah zai sa muku albarka. Don haka to wannan shine. Kuma ana so wajen cin abinci idan kuna da yawa to kada ka riƙa cin gaban wani. Annabi sallallahu ya ga wani yaro yana ci ya ce a ya gulam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ka ambaci Allah, ka ci gabanka, kuma wato ka ci da safi, ka ci da hannun dama, ka ci da hannun dama, ka ci gabanka, ka ambaci Allah. Duk wannan ladabin cin abinci ne. Sannan kuma ladabin cin abinci, idan abincin wato guda guda ne, kamar ɗan wake misali ko dabino, to ba su mu riƙa gwa, mata ba su mu riƙa gwa mu biyu, alama ce ta haɗama kenan. Eh, ka samu tsancin kai na kowa ke tsokala ɗaya, wai suna masa, wai suna cewa kafiri a cika da tsinke. A ƙauye haka ake masa kirari, irin ƙauye irin na da yanzu da abinci yake da wadata, yanzu da wadata ne, yanzu ba wadata ma neman abincin ake. An gane ko? Kun san da ƙasa na an yi wadata, an yi wadata, saboda haka aka yi cewa abinci izgili, sai gashi yanzu ya zo yana rama ko. Allah ya sa mu dace, Allah ya wadata mu da wadatarsa. Saboda haka idan ana cin abinci, annabi sallallahu ya hada alqiran, wato gwama biyu, musamman kuna cin jama'a, an kai kare ne ka ci abincin da kake so, amma inda jama'a ne to ka nuna ladabi, kuma ka nuna kana'a, ka nuna rashin kwaɗayi, shi ne tarbiyyar musulunci. Duka wannan ana buƙata a kiyaye, wato a wajen gaba da sha'anin cin abinci da shawararsu. Babban al'amari ne shine babban ladabin cin abinci, babban ƙololuwa wanda babu ya shi, shine halal, abincin halal, abincin halal. Jiya za ka yi ladabi wajen cin abincin ba na halal ba ne, to ka yi ba da amfani. Shi sa wani yaka ake cewa an zo ana rigima akan son farko a masallacinsa, ya ce kun gani ba na son rigima akan son farko, ɗayan ku ya ci gurasa ta halal ya yi sallah a ƙarshen sau na baya, ya fi alheri, ya fi soyuwa a gare ni fiye da wanda zai ci gurasa ta haram ya sallah a bayana. Saboda me? Wanda ya ci gurasa ta halal ya yi sallah a can ƙarshen masallaci, Allah zai karɓi sallarsa saboda ya ci halal. Wanda ya ci gurasa ta haram ya zo sallah a bayan liman, Allah ba zai karɓa saboda ya ci haram. Saboda inna ma yataqabbalu Allahu lil muttaqin, Allah yana karɓa daga tsoron Allah. Kuma gashi Annabi sallama ya ce wani ya daga hannu yudilu safara ya mudda ila sama ya kuli ya rabbi ya rabbi ya rabb, mat'amuhu haram, malbasu haram, bil haram, fa anna yustajabu lahu. Dan me za a karɓa masa? Yace haram, ya dora haram, ya guzi da haram, aka ce da shi haram. Ashe har wanda aka ciyar ma ba za ka karɓi ibadarsa ba. To ashe kenan babban ladabin cin abinci, ka ci me? Ka ci halal, shikenan ka gama ladabi. Allah ya sa mu dace. Sai mu bashi haka ko mu dora karatu. Wa min al'adabi, akwai laduba na almujtama, na zamantakewa, ihtiramur ri'asati, girma shugabanci, fi kulli amrin jima'i, cikin duk abin da aka zo ana aiki ƙarƙashin shugaba da jagoranci. To in an zo wannan, to akwai buƙatar girma shugaba, girma shugaba. Akwai da ke na ce zan magana akan sallama.
Na'am.
Shikenan. A zancen sallama, an ce wannan fasalimu, an ce wannan sallama da ake magana shi ne masallaci ko gidanka ko gidan da mutane suke ci, duka an kawo wannan. Shine akwai da aka ce faiza da kaltin buyutan qala huwa almasjidu yaqulu assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ya zo cikin adabul mufrad, Bi sinadin hasanin an Abdullah bin Umar qala idza dukhila al-baytu ghayru al-maskuni, idan aka shiga gida wanda babu kowa a ciki, to shikenan falyaqul ko falyuqal, sai a ce assalamu alaina. Idan mu ce falyaqul fa ko falyuqal sai a faɗa. Idan an ɗauke dukila kenan, wajen idza dakala falyaqul, idza dukila falyuqal, sai a faɗa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Kuma ya zo a sharhi sunna na Albagawi, rawa an Mujahidin wa Qatada annahu ma qala idza dakalta baitan laysa fihi ahadun, idan ka shiga gida amma a gidan babu kowa, faqul, sai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillah salihin, amince tabbata a gare mu ko bayan Allah na kware. Yace fa innal mala'ikata taruddu, mala'iku za su bayar maka da wannan sallama din. Warawa an Qatada faqala, Qatada ya faɗa ya ce, aka rota gare shi ya faɗa, bai tuka iza da kaltahu, ɗakinka idan ka shige shi ko gidanka idan ka shiga, fa ka ce salamun alaikum, amince tabbata gare ku. Duka wannan shari'a ce ta zo da shi. Zai ci gaba daga kan wato laduban al'umma da zamantakewa, musamman sha'anin aiki da zaman tare da shugabanci, wa ta'atu laha fi ghairi ma'siyatin, da kuma biya ga shugaba, wato duk sanna shugaba ya ba da umarnin da ba bai saba shari'a ba, to za a yi masa biyayya. Wa zalika min al-imani, wannan kuma daga cikin imani, kama qala Allah ta'ala, kama Allah da Allah ta'ala ya ce, bismillah.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم.
Na'am, Allah ya ce innamal mu'minuna, su dai mu'mine kadai halinsu sananne a game da su su ne alladhina, waɗannan da amanu billahi, suka yi imani da Allah, wa rasuli, suka yi imani da manzon Allah, wa idza kanu ma'ahu, in kun kasance tare da shi manzon Allah ɗin, ala amrin jami'in, a bisa wani al'amari na jama'a, kullu amrin yaktazi musharakatal mujtama'i fihi min amalin aw musharatin, duk wani aiki da yake buƙatar al'umma su tare a kansa, na aiki ne ko zaman shawara ne za a yi da a tabbatar da wani abu, to in an zo an tare ana wannan aikin tare da maza sama ko tare da shugaba, lam yazhabu anhu, ba sa tafiya su bar shi, li'urudi uzrihim, dan wani abu da ya bujuro musu na uzuri, uzur lahum, dan wani uzuri da ya bujuro musu, li'urudi uzrin lahum, dan wai bujuro wani uzuri da ya zo musu, ba su ba hatta yasta'zinuhu, har sai sun nemi izinin sa, ayir rasul, shine manzon Allah sallama, aw man yaqumu maqamahu, ko wanda yake a matsayin manzon Allah sallama fi ri'asatil mujtama'i, a wajen jagorancin al'umma, ta'aziman wa tafhiman li hadha al-amri, dan girmamawa da kambamawa ga wannan al'amarin shugabanci. Idan an zo an taru ana mitin, ko na family ne a ƙarƙashin mai gida, ko na unguwa ne a ƙarƙashin mai unguwa, ko na jiha ne a ƙarƙashin gwamnan jiha, ko na sarki ko na gari ne a ƙarƙashin sarki, a'a, na masallaci ne a ƙarƙashin babban liman, duk wani abu da aka zo ana taro an dan masalar al'umma ake tattaunawa. To duk wanda ya zo wajen wannan taron To ya zama yana ƙarƙashin hurumin shugaba kenan. Baya da ikon wani azumi, wani uzuri ta so masa ya tafi, sai ya nemi izini, sai ya nemi izini, sai ya ce akarmakallahu, ranka ya daɗe, yallaɓe, excellency, sauransu, ina da uzuri kaza zan tafi. Sai ce to shi kenan je ka, ko kuma aka kai zauna muna da buƙatar. Kada a tafi. Saboda haka domin al'amura ne na jama'a. Sai ya ce da kuma girma shugabanci, don kai ma an kai ne ba za ka so a yi maka haka ba. Innal ladhina yasta'zinunaka, waɗanda suke neman izininka in kuna taro za su tafi, ula'ika wa'annan su ne allazina yu'minuna billahi wa rasulihi, wanda suka imani da Allah da manzon Allah. Amma wanda yake ya tafi to bai imani da Allah manzon Allah, bai yarda shugabanci ba kenan, ya zama dan tawaye ko ba ruwansa Allah manzon Allah. Saboda haka shi da aka yi mai na aka yi mai ta aka ce su in wanda duk zai nemi izini to shikenan ya tabbata mai imani ne da Allah da manzon, ya zama shugabanci, kuma ya da shi mai ladabi ne da biyayya. To shikenan bai zasta azanuka, su waɗannan suka imani da Allah da manzon Allah ɗin, idan suka nemi izininka ayyuhar rasul, ya kai manzo, aw manya ko makama, kowanne yake a matsayinka na shugabanci, li ba'd sha'anin, ga sashen sha'anin su, amrihim, wani al'amari da ya saso musu, fi misal hadhihi al irin wannan hali ana taro, ana mitin, ana tattauna al'amuran jama'a. To za su tafi, suka ce to ina da uzuri zan tafi kaza. To fa azali man shi ta minhu, ka yi izini ga wanda ka so daga cikinsu, ka ce to shi kenan je ka, wanda ko ka ce akai zauna. Wastaghfir lahum Allah, ka nema musu gafara Allah. Saboda me? Ai sun fifita maslaha su akan maslahar jama'a, sun fifita tafiya akan biya ga shugabanci, tare da uzuri din kenan fa. Saboda ana so a nuna ma cewar duk abin jama'a na jama'a ne, ka goyi baya da kai, kada ka ware. Shi sa ake ganin gashi da uzuri din, amma suna ganin akwai laifi a ciki. Allah na ganin kamar akwai wani abu da laifi a ciki, dan me yasa ba su zauna ba? Dan me yasa ba tsaya su ji abin da aka yanke ba? La'alla zaman su da kai masala al'umma ce, da dan me za su tafi? Ila suna da shawara za su ba ta ceci al'umma, dan me za su tafi? To amma tunda sun ba da uzuri, to Allah ya yafe musu, ka yi wa musu gafara. Aka ce wastaghfir lahum Allah, ka yi wa musu gafara. Inna Allah ghafurun, domin shi Allah mai gafara ne lahum a gare su da kuma kai da kai musu uzuri din, rahim mai jin kai ne bikum gare ku jami'an baki da. Wannan shine abin da yake shari'a ta ce ayi. Idan an zo ana taro na al'umma, to kada ka tafi. In ko uzurin naka ya zama la mahala, to ka nemi izini. Kada ka silale, wato a ka yi tafiyarka, shikenan kai ka abin nan. A ba a yin haka. Isa aka ce a sai an nemi izini, kuma sai an maka izini, kuma da haka kayi laifi aka ce a nema, aka ce manzon Allah ya nema gafara, Allah ya fi maka. Fa zalika, dan haka ne arshada kullum minkum, Allah ya shirye da kowa daga cikin su ila ma huwa aslahu minhu, zuwa ga abin da ke zai daidai a gare shi, hatta ya kuna mujtama'u, har sai ya zama al'umma sun zama ala nizamin tayyibin, a bisa tsari mai kyau, matin mai ƙarfi, matin la'ura mai ƙarfin abin nan wasiƙa da kuma aminci, fi ma baina jinsi, a tsakanin al'umma din. A zama shugaba yana jagoranci kuma ana masa biyayya, ba a saba umarninsa. Qultu wallahu alam, ma ya ce ni ana nake cewa Allah shine mafi sani. Alal mar'i, wajibi ne akan mutum ya duba an yanzu fi auladihi wa usratihi wa zawihi, ya duba sha'anin ‘ya'yansa da ‘yan uwansa da danginsa, ya ga yadda zai taimaka musu taimakon da ya dace da su don neman idan samar da ilimi da sana'a da abin da ya kama da haka, kuma ya kula da kowa abin da ya dace da shi na kafa'arsa da abin da ya dace da shi na ƙarfin ikonsa, don a samu usra, a samu dangi wato mutamasika, wacce mai ɗaurarriya, wacce ke haɗaɗɗiya, kuma wadda yake wato ta san kanta, Da al'umma da shugabanci. Ma'ana shugaba yana iya duba matsala wanda yake shugabanci, me ake buƙata a unguwar nan, ya za mu sawa matasa ayyukan yi, ya za a aurar da yara, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, kwatan mu ta toshe, ya za a yi wutan mu, ya za a yi duk wani abu na jama'a. Shugaba ya jagoranci a zuwa zauna a tabbata kowa ya ba da gudunmawa gwargwadon yadda zai bayar don a samu zamantakewa mai kyau. To in ana taro irin wannan, kada ka tafi. Shugaba an ba shi dama ya hana ka, kuma in ya hana kanka hannu. To da Allah kana da wani ra'ayin da in ka zauna za ka bayar ita ta al'umma, amma in ka tafi an yi asararsa. Kuma kai aka ce riba da sha'anin ka ne ba sha'anin jama'a ba. To kullum ana so ka fifita al'amarin jama'a kan al'amarinka, sai ga kai ma Allah ya ce ya taimake ka. Duk sannan ka ajiye bukatarka kai ta wani, to Allah zai maka taka. Ƙa'ida kenan. Allah ya sa mu dace. To wa min al'adab al-mujtama al-islami, akwai kuma wasu ladaban da yana zamantakewar musulunci, wato a girmama wato shakhsiyatul ra'is, shi shugaban kansa, kada ganin girman shugaba da kiyaye mutuncinsa. Fa nabi sallallahu alaihi wasallam awwal ra'is, annabi sallallahu alaihi shine farkon shugaba. Fa ma jara fi haqqi wujuban, duk abin da aka ce ka kiyaye a haƙƙin shugabanci da jagoranci annabi sallallahu a matsayin wajibi dole, to yadri fi kulli ra'isin ba'dahu nadaban, to mustahabbi ne ka kiyaye wani a kowane shugaba. Ga annabi kan wajibi ne, amma ga kowane shugaba kuma wannan kuma mustahabbi ne. Duk abin da zai sa ka kiyaye girman shugaba, ka darjanta shi, ka kambama shi, ka taimake shi, wannan ganin su ba wajibi ne, amma sauran shugabanni musabi ne, dan shi ke sa a samu zaman lafiya. Shi sa sai Allah ya ce:
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Allah ya ce la taj'alu, ya ku mu'mine, kada ku sanya du'a ar-rasuli, kiran manzon Allah sallama, bainakum, a tsakaninku, ka du'a ibadikum ba'da, kamar da kuke kiran junanku da junanku, bi an taqulu, ku ce ya nabiyallah, ya annabin Allah, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah. Filinin faɗa cikin sauƙi, wa tawazun, da kankan da kai, wa kaftin sauti, da kuma ƙasa ƙasa da murya. Wala taqulu, kar ku ce ya Muhammad aw ya Abul Qasim ko ibn Abdullah, kar ku faɗa ka. Kar ku ce ya Muhammad ko ya Abul Qasim ko ya dan Abdullah, kar ku faɗa ka. Sai ku ce ya Rasulullah, ya Nabi. Domin haka Allah ya koya mana Qur'ani. Da kan annaba na kira sai ya dawo da ya Musa ya kaza, amma na sai ce ya ayyuhan nabi, su girmama gare kai ma wanda Allah ya girmama ka girmama shi. An gane ko? Kada ku riƙa kiran sunansa da kuke kiran sunan junanku. Shi sa Allah ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'i hujurati aktharuhum la yaqilun. Sai kira ka ya Muhammad zo ku bayar, wannan ba su da hankali, kauyawa ne. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Walau annahum sabaru, da a ce za su yi haƙuri, a ta tabar da da har ka fito zuwa garin da kana khairan lahum, da sai ba alheri. Wallahu ghafurur rahim. Allah ya gafarta, ba sani ba ne, da sun sani ba za su. An gane ko? Sun suratul hujurat. Au wannan da ka ce la A nan du'a nan wa ana kira irin wannan ba, a addu'a sa. Ai iza da akum ila amr wato addu'a sa, isa cewa addu'a idan yi muku, idan yi addu'a, to kada ku sa ku yi abin da za ku jawo annabi muku addu'a wacce ba mai kyau ba, sai ku halaka. Ku kiyaye kada ku yi abin zai bata masa rai, har ku jawo muku addu'a wacce ke za ta cutar da ku, ko za ta muku abin da ba daidai, ko za ku ji babu daɗi a cikinta. Wato akwai malamai suka fassara da wannan fassara, amma ana nufin, ko kuma ana nufin wato in ya kirawo ku don ku zo a yi wani aiki na alheri, to kada ku ɗauka mun kiran gama garme. A shi ba zai kira ku sai abin da yake kira ne Allah kira ne addini. Shine ai iza da akum ila amrin ajibu, idan kira ku zuwa ga al'amari to ku amsa masa. Wala taqabatu, kada wato ku jinkiri fil ijabati wajen amsawa, kama ya fa'alu ba'dukum li ba'd, kamar sashi ku sashi in an kirawo ka sai ka ga dama za ka zo. A'a, da an ce manzon Allah ya kira ku to kamar zaka je. Shi du'a da kenan muna da fasaha uku kenan, ko da du'a a matsayin addu'a, ko du'a a matsayin za ku kira sunansa, ko du'a a matsayin in ya kira ku. Kowanne in a matsayin in za ku kira sunansa to ku yi da ladabi, ya nabiyallah, ya rasulullah, ya habiballah, kira da taushin murya. Kada ku riƙa kwaɗa kira inda mutanen ƙauye suke, kada ku yi wannan. Ko kuma a idan addu'a ce ake yin du'a ɗin nan, to kada ku yi za ku jawo abin da zai muku addu'a da yake za ku ji babu daɗi. Kada ku fusata shi muku addu'a da babu daɗi, kada ku yi wannan. Ko kuma a kira ne na zai ba ku umarni akan wani abu, to kada ku ɗauka kamar kiran junan ku ne, an kira ka shi sai ka ga dama za ka zo. A'a, da ya kira ku ne shine wato inda Allah ke cewa ya allazina amanu stajibu lillahi wa rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. An gane ko? To in an ɗauka irin wannan kira ne kenan, wato kada in ya kira ku.